Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 71 na marubuciya Bilias Fari wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Tun da Little ya fara magana babba ke kallon sa har kai aya ya juya zai tafi. Da sauri babba ya riko shi ya ciro ₦200 a aljihunsa. Yana kallon shi ya mika mishi haɗe da cewa karɓa ka sha ruwa, na gode ka ji ko. Ni ma ba san raina nake wannan wahalar ba, yanayin rayuwa ne ta zo muna haka. Kaga ina da ƙananan yara ne, kaga ai sai da neman na kai ko. I kaka da gaskiyarka, amma kada ka riƙa wahalar da kanka da yawa, tunda akwai matarka da sauran yara, ita ma sai ta riƙa yin wani abu. Ka bar kuɗinka, na gode. Har ya juya zai sake tafiya babba sake cewa kar ka mai da hannun kyauta mana. Ai sakamakon kyautatawar da kai min ne na ji daɗi. Ko kaɗan babba baya son ya daina jin muryar yaron. Wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa idan yana sauraron sa. Shi yasa baya son ya bar wajen yake jan wata maganar. Murmushi Little ya da dawowa yana kallon babba, shi ma kansa ji yake kamar tun can ya san shi ko kuma ya saba da shi. Ko ma dai me shi dai tsohon ya yi masa kuma ya matuƙar kwanta mishi a rai. Amsar kuɗin ya koma ya mayar masa aljihunsa haɗe da cewa a maimakon waɗannan kuɗin da zaka bani kaka, ka shi mana albarka. A wannan karan dariya babba ya idanuwansa cike da hawaye yana faɗin to shikenan, Allah ya maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin kaka, na gode, sai an jima. Idan zaka je gida ka aika a kira wani. Idan baka samu wanda zai riƙa maka sauran kayan ba, kada ka ɗauka da kanka, zan zo in ɗaukar maka. Sannan ya bar wajen. Tsaye bakwai yana bin sa da kallo har ya ɓace, sannan ya wata irin ajiyar zuciya. A ransa yana mai jin dole zai ajiye alkawarin ɗaya da ya ɗauka a baya. Ya sake tunkarar Baba Balarabe a karo na ba adadi bayan tsawon shekaru. A yanzu yana ji yayi kuskuren fusata a wancan lokacin da ya daina bibiyar labarin akan matan ɗansa da abin da ke cikinta. Akwai buƙatar ya maida komai ba komai ba, ya sake tuntuɓa ko ya ji labarin. Sannan kuma ya tambayi wane ne wannan yaron da ya kwanta mishi a rai. Sai da Little ya gama zagaye kasuwar sannan ya samu da ƙyar ya gano hanyar da zai koma shagon nasu. Lokacin har ƙarfe 12 na rana. A wahale ya dawo tare da fada kan kujerar robar da ke ciki yana fitar da numfashi a hankali. Kallon shi Baba Balarabe ya haɗu da cewa ina ka tsaya ne tun ɗazu nake ta faman jiran dawowarka. Baka zo ka zauna ka karya ba, ga abin da na siyo maka har ya huce. Bari kawai ɗan tsoho, gabaki ɗaya a gajiye nake, ga yunwa ciki na ta ishe ni. Gaskiya kasuwan nan da girma take, ai kaɗan ya rage mu ɓace, Allah ya taimaka na dawo kan hanya. Ka ce ashe ɓata ka kusa yi, ai na zata kana can wajen Malam Idris ɗin. A'a, ai tun ɗazu na baro wajensa, ina zazzagaya cikin kasuwar ne saboda ya ɗebe kewar idanuwa na. Amma dattijon nan gaskiya ya kamata a ce ya zauna a gida ya huta saboda ya manyanta sosai. Halama ba shi da manyan 'ya'ya maza ne suka bar shi haka yana ta faman shan wahalar rayuwa. Saurin kare zancen Baba Balarabe ya ɗauko mishi biredin da wainar kwan ya miƙa mishi yana faɗin ungwanan ka ci, kada olsa ta kama ka, ga ruwan ti nan ma har ya huce. Ya faɗa yana miƙo mishi. Karɓa ya haɗe da cewa bari na ci biredin kawai ya ishe ni. Miƙewa Baba Balarabe ya tare da ɗaukan sauran kayan haɗin ti ɗin da ya sayo ya mayar wa mai tire da shayin, ya ce ya bashi lemo mai sanyi da ruwa a maimakon su. Take mai tiredar ya ajiye ya kawo mishi abin da yake buƙata. Baba Balaraba na ganin ƙarfe 1 har da mintuna ta ya ciro 500 ya mika wa Little haɗe da cewa ya tashi ya wuce makaranta tunda ya ce suna da lakca. Sallama suka yi da shi sannan ya miƙe zai tafi yana faɗin zan dawo ta nan idan mun tashi zuwa ƙarfe 6. A'a ka bar shi sai kuma wani lokacin saboda da ƙyar muka kaiwa ƙarfe 6. Ka shiga shi kuma na ce wa dattijan can ya aiko a kira ni idan zai tafi sai na riƙa mishi kayan. To sai dai ka yi haƙuri har zuwa wani lokacin dan su ma suna ma riga mu tashi saboda ba a garin nan suke ba. Shikenan to bari na je. Har yayi nisa sai ya kuma dawowa da ce mashi bari dai na je na faɗa mishi kada ya aiko kuma ya samu bana nan. Ka san ba kyau karya alƙawari ko? Ya wuce ba tare da ya jira jin amsar da za ta fito daga bakin shi ba. Yana zuwa iske shi tare da wasu manyan mutane da suka zo sayan kaji. Har aka gama cinikin sun bashi kuɗin yana kirgawa. Sallamar da yayi ta sa babba juyowa yana kallon sa kafin yayi ƙoƙarin karasa a kirgen kuɗin. Ya sallame sannan ya maida hankalinsa ga Little ɗin da ya nemi waje ya zauna.
A'a Lela, ka dawo? Babba ya faɗa yana kallon shi da tura kuɗin cikin aljihu. Sai da Little ya murmushi sannan ya ce, "I kaka, dama zan wuce makaranta ne yanzu, sai na tuna na yi maka alkawarin cewa ka aika a kira ni idan za ku tashi, zan riƙa maka kaya. Shine na ce bari na zo na sanar da kai, kada ka aika saboda tafiya zan yi. Ka tarar bana nan." Ikon Allah, to ni kan me abin damuwa a nan? Ai na saba iban kayana da kaina. A'a, ni dai kan bana son yanda ka manyanta haka kana ɗaukar waɗannan abubuwan. Dan Allah ka samu waɗanda za su dinga riƙa maka zuwa titi, ko biyan su ne sai ka dinga yi. Shiru babba yana kallon sa irin yanda ya nuna damuwa karara akan fuskarsa. Tabbas ya san dole akwai wani abun a ɓoye tsakaninsa da wannan yaron. Haka kurin ba za a samu irin wannan tausayi ba har sai in akwai alaka mai ƙarfi a tsakani. Shikenan jika na, insha Allah ba zan ɗauka ba, zan riƙa sawa ana ɗaukan mun zuwa bakin titin ina biya. Yauwa kaka, haka yafi gaskiya. Bari in tafi, lokaci na kurewa. Allah ya ƙaro kasuwa. Amin ya rabbi. Har zai tafi babba ya kira shi haɗe cewa, yaro na, yau ka fara gani na amma kana matuƙar tausayi na da kuma girmama ni. Ko me yasa hakan? Ni ma ban sani ba kaka, amma na san shi tsoho na kowa ne. Yana da kyau a ce duk inda yake ana girmama shi ba don wani dalili ba. Haka ne, to shikenan, na gode sosai, amma za ka tafi baka faɗa min sunanka ba. Shiru ya na tsawon wasu daƙiƙo tare da ɗanyen murmushi, alamar wani abin ya tuna, sannan ya ce, kaka, suna na Abu Sumayya. Abu Sumayya, kana da aure ne? Ya maimaita sunan cike da mamaki. A'a kaka, ina dai son a kira ni da sunan ne saboda wani dalili, amma sunana na gaskiya. Bai karasa ba sakamakon wayar babba da ta kara yi saurin ciro ta daga cikin aljihunsa. Haɗe da daga mashi hannu alamun ya tsaya don ya samu ya amsa kiran. Kasancewar kiran daga gida ne wajen iyalansa, Nusaiba ce take kiran shi. Ya bar kusa da Little ya koma inda babu hayaniya sosai ya daga kiran. Shi kuwa Little yana ganin haka ya shiga duba agogon hannunsa, ya ga lokaci na neman kurewa. Gashi akwai tazara sosai kafin ya samu ya koma gida. Ya yi zancen shiryawa ya wuce makaranta. Wani saurayi da ke nan gefe wanda alama yaron babba ne da ke taimaka masa ya kalla tare da ce mishi, dan Allah idan ya dawo ka faɗa mishi na wuce saboda na kusa makara. Kira mishi kai saurayin ya sannan shi kuma ya wuce yana ɗan sauri. Minti 5 da barin wajen babba ya dawo yana tambayar saurayin ko ina yake. Ya ba shi amsa da cewa ai ya wuce, ya ce a faɗa maka sauri yake ya kusa makara. Ba haka babba ya so ba, ya so a ce ya san ainihin sunansa ko don mutuncinsa tare da kulawar da ya bashi, amma duk da haka insha Allah zai tambayi Baba Balarabe ya faɗa masa tunda shi kullum suna tare a kasuwar. Da lokacin tashin su babba ya sa masu yin dako suka ɗaukar mishi kwanduna suka kai mishi bakin titi inda zai samu mota ya biya su kamar yadda ya wa Little alƙawari. Sannan ya ɗauki kaji uku cikin sauran kajin da suka rage mishi. Ya nufi shagon Baba Balarabe da su da niyyar ya bashi ya ba Little, amma ga mamakin sa sai ya iske shagon a rufe, yau ya riga shi tashi. Bai kawo komai a ran shi bai wuce abin shi, duk da a ransa ba hakan ya so ba. Saboda dama wasu lokutan akwai larurar da za ta iya tasowa ya riga shi tashi. Duk da dai sun fi riga su tashi saboda yanayin sana'ar tasu da kuma gari ba ɗaya ba. Babba na isa gida bayan ya watsa ruwa ya ci abinci ya shiga labarta matarsa Nusaiba. Zancen saurayin da ya gani da taimakon da ya mushi a gidan su Baba Balarabe yake. Da muryar shi sak irin ta Nuruddin ɗinsa. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka ga bambancin farin cikin da ya samu yau fiye da na kullum. Ya ƙare zancen yana faɗa mata cewa tabbas duk yanda aka yi wannan yaron jininsa ne. Amma zai tuntuɓi Balaraban ya ji gaskiyar magana don shi dai jikin shi yana ba shi hakan. Murmushi ta yi ita ma fuskar ta ɗauke da farin ciki saboda ganin shi cikin yanayin da ta daɗe tana son ganin shi a ciki. Ta ce, to ko dai jita-jitar da Yusuf ya faɗa muku a shekarun baya gaskiya ce cewa sun ga rai Rashida? To ba wanda tabbaci akan hakan, sai na je na tuntuɓe shi tukunna. A da na musanta zancen na Yusuf saboda a tunanina ba zai yiwu a ce an ga yarinyar nan ba kuma a kasa sanar da mu a matsayinmu na iyayen mijinta. Ko ba komai mu ma muna da haƙƙi mu san halin da take ciki, duk da mun gaza wajen nemo ta. Amma yanzu ganin yaron nan jikina yana bani kamar akwai wani ɓoyayyen al'amari da fushin da zuciyar da na yi na kasa sanin takamaimai abin da ke faruwa. To koma dai menene, Allah ya sa hasashen mu ya zamo gaskiya. Amin. Mamar Rashida, ina suka shiga ne su da ƙannan nata?
Sun je gidan babban su gano ina Hauwa. Shi kuwa aminin naka yana ɗakin sa yana bacci. Ta faɗa tare da ƙwalla Bashir da suke kira da Abba kira. Amsa yaron ya haɗe da shigowa da gudu, dama tun ɗazu ya matsi ya ji kiran nata, saboda ya san aminin nasa ya dawo kuma tabbas ya zo mishi da wani abin. A'a Abba, me haka? Ba za ka yi tafiya a hankali ba sai ka je ka ji ma kanka ciwo, ka bar mutane da wahala. Na daina babanmu, yaron ya faɗa tare da nufar inda babba yake yana dariya. Hannu ya bai suka gaisa yana faɗin sanin da zuwa babbanmu. Ka siyo mana alawar? Yawwa amini na, na siyo maka kai kaɗai ba da kowa ba. Rungume shi yaron yana kallon Nusaiba da ke ɗan hararsa cike da tsokana. Tana ɓata rai ta ce su fa 'yan matan nawa ba su yi musu komai ba, a daina fa yi musu 'yan ubanci akan aminin nan marajin magana. Ta ƙare maganar ta da kai mishi rankwashi aka. Ɓata rai zai kuka, babba ya ce ƙyale babanku. 'Yan matan nan nata ai sun yi girma da yawa, ba za a ba su ba. Ba dan yayanku da baya nan ba, da yanzu na aurar da Rashida ita da Zainaba, kaga na rage maka abokan takara ko? Ya rage daga Asiya sai Bilkisu ko? Yaya zai dawo babba insha Allah ko? Iya mini na, ku dai dinga yi mishi addu'a ko? I babba muna yi mishi, yaron ya faɗa yana ciro alawa da biskit ɗin da ya siyo musu. Ya bashi nashi sannan ya ce ya je ya jira shi a waje su tafi gidan babba Usman. Yan maganganu suka karasa da matar shi Nusaiba, sannan ya fito ya riƙe hannunsa suka nufi wajen babba Usman da shi ma yanzu ya manyanta sosai. Sun jima suna hira da shi akan zancen da ya sanar da Nusaiba na yaron da ya gani tare da Baba Balarabe. Daga ƙarshe suka yanke shawarar za su je masa a mutum su sake tuntuɓar sa zancen Rashida domin suna so su san gaskiyar lamarin. Babba Ali kuwa ba a maganarsa, don tun watannin baya ko in ce shekarun baya da suka wuce ya je gona maciji ya sare shi a kafa har sau biyu. Babu maganin da ba a nema mashi ba amma ba a dace ba. Gabaki ɗaya kafar ta sindile masa, baya zuwa ko nan da can. A ɗakin da babba ya jinya a shekarun baya a nan shi ma yake jinya. Gabaki ɗaya ya yi baki ya rame amma babu wani sauyi da aka samu na lafiyarsa. Halinsa ma yana nan kullum cikin baƙin ciki yake na zaman da yake yi waje ɗaya. Baya zuwa ko ina. Duk iya taimako da kula da su babba ke masa baya gani. Kullum cikin tsine musu yake yi. Shi baya iya fita yayi nema, idan kuma sun kawo masa inna Rukayya sai ta ce ba za a amsa ba, ta fi so ta fita ta yo bara da ta karɓi abin hannunsu. Gori ya yi musu yawa. Haka kuwa ake yi, ba kunya ba tsoron Allah take jan Munira su fita bara, tana faɗin a taimaka mata mijinta ne ke cikin mugun yanayi. Gashi ya barta da 'ya'ya. Sun yi faɗan har sun gaji amma ta ƙi ta bari. Yusuf da har girma ya fara samun shi ma ya yi faɗan da rarrashin daban magana. Amma ta kasa fahimtarsa. Idan ya je ya buga bugarsa ya nemo ya kawo musu sai ta ce baya isar su. Haka ya haƙura ya zuba musu ido, duk da dai bai daina biɗa ba. In ya sanya tawaye haka za ta kama hanya ita da Munira su fita bara tana yi mata jagora. Ba sa dawowa sai bayan la'asar. Abinci ma sai na Bilkisu ta sama Baffa Ali da ke jinya ya ta korafi an bashi kaɗan ko ya ce ba dan Allah aka bashi ba, kuma hakan bai hana ya ci ba. Na Bilkisu sai dai ta kalle shi ta girgiza kai domin tuni ta gama ɗaukan darussan rayuwa a duniya. A cewar ta ita yanzu ba ta da lokaci in ba na ta ƙara neman kusanci ga Allah ba saboda yadda shekaru suka ja. Amma su koyaushe mugun nufi, ƙyashi da kuma hasada ba su bar zuciyarsu ba. Halin da Baffa Ali ke ciki idan shi mai hankali ne ya isa ya ɗau darasi a ciki, domin ƙarara izgilin da ya yi wa ɗan uwansa ne Allah ya maido masa a kansa. Amma ya kasa fahimtar hakan, dan ma Allah ya taimake shi da samun ɗa irin Yusuf da ke matuƙar jin ƙai da tausayi. A koda yaushe shi ke tare da shi yana ba shi kulawa daidai gwargwado, duk da baya yaba masa sai zagi yake yi mishi da ganin laifin shi. Amma haka yake kula da shi saboda dai dole mahaifi mahaifi ne. To Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.